Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Sai Na Ga Umar Mai Sanyi. A yanzu za mu ci gaba. Kashi na biyu. Ki daina kawo haka a ranki, Jasmine, ki fidda komai a ranki. Kin ga dai yanzu karatu za mu fara. Kuka ta fashe da shi, Raihan ta ƙara riƙo ta tana ba ta haƙuri. Asalin Jasmine. Alhaji Muhammad Ayuba shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya yi ƙauran suna a jihar Adamawa da kewaye. Matarsa ɗaya mai suna Hajara, inda yake da 'ya'ya guda uku maza, biyu sai mace ɗaya. Babban shine Ridwan, mai bi masa Harira, sai autansu Nazifi. Sun taso cikin so da ƙauna da kuma gata, a haka suka kammala karatu suka fara aiki, kuma dukkansu sun yi aure, sai dai ita Harira ta riga su yin aure kasancewarta mace. Ita da mijinta ba su zaman ƙasar sosai, in suna ƙasar kuwa sai dai a same su a Abuja, tsakaninsu da Adamawa sai dai biki, sallah ko wani abu ya taso. Ridwan yana da mata ɗaya mai suna Khadija da kuma ‘yarsu ɗaya tilo wato Suhaima, sai Nazifi wanda shine auta, matarsa ɗaya wato Jasmine, wadda a kafar sadarwa ta Instagram suka haɗu suka fara soyayya har ta kai su ga aure. Sai dai tana haihuwa Allah ya karɓe ta bayan doguwar naƙuda da ta sha. Wannan dalilin ne ya saka aka mayar da sunan ga ‘yarta wato Jasmine. Tun rasuwar mahaifiyar Jasmine, Jasmine daman ta taso ne a hannun wan mahaifinta wato Alhaji Ridwan, wanda bai samu haihuwa ba har sai bayan sun karɓi riƙon Jasmine da shekara 2, sai gashi su ma Allah ya kawo masa haihuwa. Hajar mahaifiyar babanta sunanta ta ci, sai suka laƙaba mata da Suhaima. Jasmine da Suhaima shekara 2 ne tsakaninsu, don haka sai suka taso kamar 'yan biyu. A komai ba a nuna musu bambanci. A haka suka gama karatun secondary school, wanda a halin yanzu suke aji ɗaya na jami'a, inda Jasmine ke karanta ɓangaren kasuwanci wato business administration. Ita kuma Suhaima tana karanta fannin jarida, journalist. Jasmine ta haɗu da Fuad ne a wani store sun je siyayya. A nan ya ganta ya kuma ji ta yi masa, sai dai kafin ta karɓi soyayyarsa da abota ce suka fara. Domin ita mace mai karantar halayyar mutane kafin ta zauna da su. Haka ne ya saka take da yawan shige-shige, kuma tun tana secondary school dama ita mai bibiyar tsakar gida ne. Kawai dai abin ya yi worst a yanzu da take samun isasshen lokaci. Ci gaban labari. Tana zaune jikin dressing mirror sanye take da kayan bacci, tana shafa lotion a jikinta, dama a ƙa'ida dukkansu kafin su kwanta sai sun yi wanka. Suhaima ta shigo, tana waya ta faɗa kan gado yayin da Jasmine ta bi ta da ido zuciyarta na zafi. Saboda tsananin ƙaunar ka da nake, shi yasa nake tunanin ɗanmu na farko ma sunanka za a sa masa. Murmushi ta yi tare da yin juyi a gadon, ta ɗan kalli Jasmine wadda ta ƙura mata ido. My Fuad, ka san me? Ni fa idan ina tare da kai, manta komai nake yi, ina son ka sosai, kuma Daddy zai dawo this week. Yana dawowa zan sanar da shi kawai ai magana ko? Ganin ta kasa jurewa ne ya saka ta ɗauki wayarta da ke ajiye a gefe ta fita daga ɗakin. Ƙaramin falo ta koma ta zauna kan kujera mai mazaunin mutum uku, wuyan ta riƙe wanda a lokacin da ta ji ɓacin rai sai ta ji yana mata zafi da ɗaci. Me nai maka Fuad? Me yasa ka tsane ni? Me yasa kake neman ruguza rayuwata? Me yasa Fuad? Kanta ta kama tare da ƙwalla wani mahaukacin ƙara, a nan take ta zube. Some minutes later, a hankali ta buɗe idanunta da suka mata nauyi. Akan Mamma ta fara dire su, sai kuma Suhaima. Miƙewa ta yi tare da fashewa da sabon kuka. Me ke faruwa ne, Jasmine? Mamma ta tambaya tana kallonta. Mamma, dan Allah ki ce wa Suhaima kar ta raba ni da masoyina. Wallahi zan iya mutuwa. Mutuwa? Mamma ta maimaita tana kallon Jasmine. Mamma, ba zan iya rayuwa babu. Sai kuma ta yi shiru saboda nauyi da ta ji. Akan namiji kike neman zaucewa, Jasmine? Shin Fuad shine kaɗai namiji a duniya? Ki samu wani mana. Wasu zafafan hawaye ne suka sake zubowa daga cikin idanuwanta. Ba na son shashanci akan ɗa namiji har ki riƙa kuka haka? Ina ilimi da hankalin naki? To ya kamata ki farga.
Tana gama faɗa ta fice, ita ma Suhaima ta juya za ta fita, Jasmine ta yi saurin riƙo ta tare da shaƙe mata wuya. A tsorace Suhaima ke kallon Jasmine kafin ta ce, "Kashe ni zaki yi?" "A'a, amma ina so ki faɗa min gaskiya, wani laifin na yi maki da kike neman yi min kisan mummuƙe?" Hannu Suhaima ta saka ta cire hannun Jasmine daga wuyanta, sannan ta kalle ta ce, "Ba ni da laifi ko ɗaya, ki sani ke ce kika yi watsi da damarki, ke ce kike so ki mutu, ba ni da wani zaɓi da ya wuce karɓar abin da ya zo min a matsayin ƙaddara. Soyayyarki da Fuad ba ƙaddara ba ce, son zuciya ce. Ban taɓa tunanin za ki ci amanata ba, na ɗauka ko da rabuwa ne da Fuad ba za ki soyayya da shi ba, amma sai gashi kin bani matuƙar mamaki. To idan ma kin ɗauka ki ajiye, ba fa kanki aka fara rabuwa da masoyi ba. Akwai wanda sai dai kawai su ji an yi auren masoyinsu, amma hakan baya hana su gudanar da rayuwarsu yanda ya dace. Amma ke kin bikin gaba ɗaya kin ɗaga mutane hankali. Dama kina son Fuad ɗin, kika fifita wani Umar mai sanyi da ba ma ƙasar ku ɗaya ba." To masu sauraro, kuna ji fa. Zai fi sauƙi ki je ki auri Umar mai sanyi, ina ganin shi ne kawai mafita ke kam a gare ki. Kalamanki sun fara min zafi Suhaima, ki bar ɗakin nan kafin in miki bugun fulawa. Ni za ki buga? Ƙwarai kuwa, ko kina musu ne? Yadda ya maganar ne ya saka Suhaima kallonta. Ta kamar ma ta fara fita hayyacinta, don haka ta yi saurin fita ta bar mata ɗakin. Tana fita sai ga kiran Fuad ya shigo. Ji ta gabanta ya faɗi. Ta kalli ƙofar ɗakin nasu sannan ta yi sauri ta wuce tare da ɗaukan wayan. "Yaya Fuad, barka da wannan lokaci." Ta furta a sanye gami da zama ɗaya daga cikin rumfar da ke farfajiyar gidan. Ta ɓangaren Fuad kuma ya furta da cewa, "Barka dai ƙanwata, ya kike? Alamu dai sun nuna baki tare da mutuniyar, amma dai na ji muryarki ta yi sanyi, lafiya?" "Kusan dai lafiya. Yayana, har yanzu Jasmine ta ƙi sauka fa. Yanzu ma tana can tana kallon videos da mai sanyi ya ɗaura a YouTube." "Suhaima, kina nufin bata damu ba?" "Ƙwarai kuwa. Cewa ta wai ai ka fi dacewa da ni. Ita gara Umar mai sanyi shine daidai ita." Ta samu kanta da yin ƙarya. "Ƙanwata, ina matuƙar son ‘yar uwarki, don Allah ki min ƙoƙari na ganin kin shawo kanta." Jin haka ya sa ta yi saurin cewa, "Yaya Fuad, kada fa ka kira ta, kuma kar ka nuna mata ka sauko, kawai ka ƙyale ta har sai ta yi laushi, ta ji ta matsa da babbar waya. Sai in ga kamar daman Jasmine ba so na take ba. Ka dai bar komai a hannuna, zan daidaita lamarin insha Allah." "Shikenan Suhaima, na gode sosai da kulawarki." "Ba komai." Tana gama wayar ta sauke ajiyar zuciya tare da goge wasu hawaye masu zafi da suka sako suka jiƙa mata fatin idanu. Da na san soyayya Fuad za ta shiga zuciyata ta yi kane kane, da ban fara yin wannan gangancin ba. Yanzu gashi ina ganin ‘yar uwata a mawuyacin hali, amma na kasa cire ta. Ji nake ni zan iya haukacewa idan ban ci gaba da soyayya da Fuad ba. Masu sauraro, wannan abin da Suhaima ta yi, kuna ganin ba tsantsan son zuciya ba ne? Duk da ita soyayya ba a mata wasa, domin ita tamkar guba ce. Dole in ƙara nisanta Jasmine da Fuad, hakan kaɗai zai sa na samu Fuad a matsayin miji na har abada. Ba laifina ba ne, laifin Jasmine ne da ta kasa riƙe soyayyarta. Tana gama faɗa ta miƙe ta shiga ciki. Ganin Jasmine ta yi flat a tsakiyar gado, ta baza gashin kanta wanda yake da tsayi sosai da kuma cika. Idanunta a rufe suke, amma fatin idanunta a jike suke. "Ki haƙuri Suhaima." Shine abin da ta faɗa. Kallon ta Suhaima ta yi, ta ga har lokacin idanunta a rufe. "Mun taso cikin so da ƙaunar juna, amma yanzu ji nake bana son ganin ki, saboda wanda nake matuƙar so a rayuwa, nake ganin sa a matsayin hasken rayuwata, a yanzu shine yake tare da ke kuma kuke soyayya. Hakan na nufin kin tsane ni kenan?" Suhaima ta tambaya tana kallon ta. Buɗe idanu ta wanda sai da hantar cikin Suhaima ta kaɗa, saboda yadda ta ga launin idanunta gaba ɗaya ya canza. Son zuciya ɓacinta. Ban tsane ki ba, amma kawai bana so ko ganin ki a kusa da ni. Na roƙe ki da ki koma ɗakin mamma da zama. Wataƙila hakan zai saka in samu sassaucin raɗaɗin da zuciyata ke min. Ko da na koma ɗakin mamma, ai dole mu haɗu, tunda a gida ɗaya muke. Bai zama dole ba idan na maida rayuwata iya ɗakin nan. Jasmine, shi ba Fuad ba shi ne ya guje ki ba, ke kika guje saboda Umar mai sanyi kum. Da sauri Jasmine ta ɗaga hannu tare da faɗin, "Kar ki min magana akan Umar mai sanyi, domin ban san shi ba, bai san ni ba. Kawai dai ina cikin ɗumbin masoyansa, sannan kuma ina kallon labarai da sauran littattafan da yake ɗorawa. A haka na tsinci wasu darussa na rayuwa. Da a ce zan samu wata marubuciya, ni ma da na bata tarihin rayuwata ta rubuta.
Kuma za ki fito a matsayin mace mai son zuciya a cikin labarin. Ya isa haka Jasmine, domin ni ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Don haka kada ki ƙara kirana da mai son zuciya. Na faɗa mai son zuciya, ko akwai abin da za ki iya? To kira ni da koma menene? Wannan ke ta shafa, kuma soyayya da Fuad yanzu na fara. Aure ma za mu yi. Ba kuka ba, ki kashe kanki. Aikin banza kawai. Dan kin ga ina lallaɓa ki, kada Allah ya sa ki haƙura, kuma ba zan koma ko ina ba, a nan zan zauna. Kuma saboda ƙuncinki ba za mu daina ba wa juna kulawa ba ni da shi. Tana gama faɗa ta ja tsaki ta sake barin ɗakin. Tana kicin tana wanke-wanke yayin da wayar take gefe tana sauraron littafin A Cikin Ido a channel ɗin Limamin Tsakar Gida. Umar Mai Sanyi na zuwa wajen abin tsoro aiko sai ta ji tas. Bata san ta saki plate a ƙasa ba, ya kuwa fashe. A tsorace ta fito tsakar gida tana mai sanda, gashi babu kowa a gidan. Daga ita sai halinta, yara ma suna gidan kakarsu sun je su weekend a can. Bashir mijinta kuwa bai dawo ba lokacin ko 10 saura na dare. Kafin ta kai ƙofa kuwa aka ɗauke wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta a ranta tare da haska hasken wayarta ta kama handle ɗin kenan za ta buɗe, aiko ta ji an dafa ta. Ƙara ta ƙwalla a take a gurin ta saki fitsari mai zafi. To fa masu kuna ji fa. Sam ta kasa juyawa ta kuma kasa yin gaba. Ta tsaya cak, ƙirjinta na bugu sosai. Kusan minti 3 ta ɗauka a nan tsaye kafin ta juya. Aiko ta ga mutum tsaye ƙiƙam da baƙaƙen kaya a jikinsa. A haukace ta tura ƙofar falon ta shiga da gudu. Aiko ta yi karo da kujera, wani mahaukacin ƙara ta saki gami da zubewa a gurin. Ji ta kamar ana bugunta, don haka ta miƙe. Kuka ta fara tana laluben wayarta amma bata gani ba. Cikinta ya ɗori ruwa sosai, ga kuma wata gudawar ta matso ta. Gaba ɗaya jikinta sharkaf yake da gumi. Jin ana bugun ƙofa ya saka ta saki gudawarta a gurin tare da takurewa guri ɗaya tana karkarwa, gashi ɗakin yayi dindin ba haske. Jin wayarta ta fara ringing ya saka ta saka salati tana ta maimaitawa. Bashir kuwa da ya ji shirin yayi yawa, don haka ya yi amfani da mukullinsa wajen buɗe gidan. Sai da ya shigo tsakar gida ya ajiye ledar hannunsa, sannan ya koma zaure ya tada janareto. Jin ƙarar inji da ganin haske ya saka Maryam ɗagowa tana mai ƙarewa falon kallo. Yana shigowa warin zawon da ta yi ya doki hancinsa. Hannu ya saka ya toshe hancin sannan ya ce, "Warin me haka kamar an buɗe soak away?" Harara ta doka masa sannan ta ce, "Eh, soak away ɗin ce aka buɗe." Kai ya girgiza sannan ya juya ya fita. Dan warin zawon nan da ta yi ba zai iya barin shi ya zauna a ɗakin ba. Tashi ta yi a hankali don ji ta yi duk yana bin jikinta. Cire siket ɗin ta yi ta goge jikinta sosai sannan ta ɗebe kayan ta fita tsakar gida. Yana zaune kan kujera ya tsugunne, tana wucewa ya toshe hanci. "Maryam, wai me haka ke tashi?" Bata kula shi ba, ta ja zani a igiya ta shiga toilet. Sai da ta yi wanka har ta fito yana nan a tsakar gidan. Ta shiga ɗaki, kaya kawai ta zuba sannan ta zo ta fara aikin gyara falon da ta ɓata. Bashir kuwa sai da ya ji ƙamshin freshener na tashi sannan ya shiga ɗakin. Bayan ya yi wanka ya ci abinci, tana daga gefe ta yi shiru ya tambaye ta abin da ke faruwa wanda har ya saka ta yin ɓarin zawo. Ɗan hararar shi ta ce, "Ba zan faɗa ba, ni da ka fara guduna, haba Mairo, in ban da ke wa zai iya zama a wannan warin, yi haƙuri fa. Wallahi abin naki ne ya bani dariya. Babba da ke amma kike ɓarin zawo?" Ya furta yana ƙunshe dariyarsa. Ai ba za ka gane ba ne, wallahi wani littafi nake sauraro a YouTube. Ai ka san ina bin channel na Umar Mai Sanyi. Tsakar Gida, Limamin Tsakar Gida, tashar Tsakar Gida. To wani littafi yake karantawa, akwai ɗan abin tsoro a ciki. Ina cikin saurara aka ɗauke wuta, shine na ji kamar an taɓa ni. Wallahi dan ma ina dakiya da zuciya. Da tuni zuciyata ta buga ko kuma ka zo ka ganni a sume. Dariya sosai yayi sannan ya ce, "Ai maganin kenan. Da dare ma ba za ki haƙura da sauraron littafi ba? Ai da dare yake ɗaurawa kuma ban iya haƙura sai na ji. Kin ga kuwa yanzu kika fara zawo. Au haka ma za ka ce? Eh mana, to ba ke kika siya wa kanki ba? To ai ba kowane labari ne kamar haka ba. Wannan ne dai abin tsoro kuma ya yi daɗin da in an ɗaura ban iya haƙura sai na saurara. To shi kenan, ni dai sai dai na ce Allah ya bada sa'a, tunda jin labarin ki baya hana ki yi min duk abin da ya dace." Murmushi ta yi cike da jin daɗi, haka dai suka ci gaba da hirar su cikin farin ciki. To masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.
Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyon da ma dukkanin videos ɗinmu. Kada ku manta za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku. Mun gode.